Illar da zagin shugaba take haifarwa, illa ta farko, watsar da martabar su, girman su, ɗaukakar su a idon mutane. Da an koma ana zagin shugaba, shikenan. Shi yasa aka ga 'yan Shi'a suka fake da zagin sahabbai. Da su san duk wanda ake zagi sannu a hankali darajar shi za ta zube ga idanun mutane. To 'yan Shi'a suna son su rusa addinin Allah da suka fake da zagin sahabban manzon Allah. Dan kimar su, darajar su, falalar su ta zube a idon mutane. Da wannan ita illa ta farko da zagin shugabanni, zubar da girman su, da kadarin su, da falalar su, da matsayin su a idon mutane. Illa ta farko kenan. Illa ta biyu, haifar da zanga-zanga da bore gare su. Don wata rana shugaba na fitowa a jehe shi, ko a mashi kuwa, ko a mashi a ture, ko a ce ba mu so ba mu yadda ba. Kamar yanzu da social media ake ta yi. Yanzu je mutane suke ta magana kan Buhari. Duk mutane sun manta da alkhairin da Buhari ya kawo a Najeriya na zaman lafiya. Duk sun manta da wannan. Yanzu abin suke hange 2023 da za a sauya Buhari kuma wani ya zo. Ko ita musibar ba ta karewa matuƙar mutane suna da wannan ɗabi'a. In ma kana ji talauci ne, wahala ce, tabarbarewar tsaro ce, shi yasa ake zagin shugaba, to wani ya zo shi ma zai abin da wancan yayi. Domin ku talakawa ku ne hotunan shugabanni. Allah na bayyanar da hoton shugabanni ga talakawa. In ga talakawa mutanen kirki ne, hoton shugabannin su ne ke bayyana gare su. In ga talakawa masu zagi, masu la'ana, masu Allah ne, to shugabannin su ma haka su. To kuna zama wa dalilin lalacewar shugabanni. Da ku yi haƙuri, ku daure, ku yi masu addu'a, ku masu fata ta gari, ku masu fata Allah sa a gama lafiya. Ku mutunta su, ku girmama su, ku yi tarbiyyar mutane akan girmama su da mutunta su. Domin zama an samu arziki ya yalwata, zaman lafiya ya samu, ilimi ya samu, jin daɗi da tafiyar da al'amuran duniya masu gyara lahira duk su inganta. Amma da an koma ana zagin shugabanni shi ke. Abu na uku, dawowar tsinuwar da zagin da la'ana zuwa ga su talakawa. Duk lokacin talakawa suka zagi shugabanni, abin zai dawo ne kansu. Sai ya gama cikin wahala. Daga mutum ya shekara 60 bai taɓa ganin wutar lantarki ta sati guda guda tur ba, ko ya ga wutar lantarki ta wata guda tur bai taɓa gani ba. To zagi da la'ana da ake yi ita hana wutar lantarki ta tsaya a Najeriya. Baka ka zo baka buɗe honho ka ga ruwa, shine abin mamaki, ba ka buɗe baka ga ruwa ba. To duk zagin shugabanni ke haifar da wannan. Ramu akan hanya, yan fashi, masu garkuwa da jama'a, wallahi duk suna faruwa ne akan zagin shugabanni da ake yi. Da haka a hirɗin ku jama'a musulmi, kowa iya bakin shi. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin manya-manyan fitinu da suke aukuwa sanadiyar zagin shugabanni. Ko me taɓarɓare, yanzu babu arziki, ba zaman lafiya, ba walwala, kowa na kuka. Yau ka zo dawa tafi karfinka, masara tafi karfinka, dawa tafi karfinka, gero ya fi karfinka, shinkafa tafi karfinka, abubuwan jin daɗi na more marayuwa su fi karfinka. Wani sai shekara ya watanni, wani ga shekara sai shekara sai ce nama ya koshi. Duk musiba kuka ja kanku ta hanyar la'ana da zagi da tir da shugabanci. Dan kamar za mu zo mu ji cikin maganganun salaf sun ce duk mutumin da yake zage shugaba to za a haramta mai alkhairin wannan shugaba. To talaka sai a haramta musu alkhairin shugaba. Duk kullun cikin talauci, kullun cikin matsuwa, kullun cikin takura, kullun cikin damuwa, kullun cikin tsoro. To wannan a duniya kenan.